Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafin namu mai suna ‘'Yancina. Tare da ni mai karatu Musa Muhammad, wanda aka fi sani da Real MK. Ku kasance tare da mu domin ci gaba da kawo muku littattafai masu daɗi da kuma nishaɗi. Mun gode. Mairama tana aji amma hankalinta duk yana kan baƙuwar nan da ta gani a yau. Kullum sukan sami baƙi kuma suna son ta don ƙiriniyarta da kuma ba wa mutane sha'awa. Haka dai har ta samu dai ta kammala dai lecture, tana gamawa ta shigo cikin gida kai tsaye rungume da littafinta. Fatima Usman shine asalin sunan Adda, haifaffiyar garin Bauchi ce. Ta kuma yi makarantarta ne a Bauchi tun daga nursery zuwa jami'arta. Ta karanta Quantity Survey. Ta samu ta fita da first class, wanda a wannan shekarar a department ɗinsu ita kaɗai ce mace wacce ta fito da first class. Mahaddaciyar Alƙur'ani ce, tana da basira da kuma nutsuwa. Mace ce mai tsantsan haƙuri da tawakkali da kuma komai nata a cikin rayuwarta Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba ta. A haka dai har Allah ya sa ta gama jami'ar tata. Ta samu ta tafi camp, wato service. Ta ci sa'a an yi relocating ɗinta zuwa garin Bauchi. Wata rana ta fito daga gida sanye da hijabi dogo har ƙasa, sanye da kuma niƙabi duk ya rufe mata fuska. Wanda dama shi ne asalin shigarta a koda yaushe. Tana neman a daidaita sahu ne sai kuwa ta ci sa'a ga wani nan. Nan da nan ta shiga ta ce masa ya kai ta GRA, ya ce to. Har sun wuce sai napep ɗin ta tsaya. Ta tsaya a kan hanya ne ya fito da sauri yayin da ta ciro wayanta ta duba ta ga lokacin sallah ma ya riga yana neman ƙurewa. Bayan ya gama dube-duben shi ya leƙo sannan ya ce, "Hajiya, bari don Allah na tare miki wani kawai ki samu ki hau. Maina ne ya riga ya ƙare da Allah, gashi kuma babu wajen sai da mai a kusa haka." Bata ce komai ba ta sauko ta tsaya tana jira ya tsayar mata da wani adaidaita sahun, wato ta samu ta ƙarasa cikin gida. Wata mota ce Prado baƙa ta tsaya a gabanta. Ya sauke gilas ɗinsa amma bai ce mata komai ba. Ganin yana tare mata ba ta ganin hanya ne ya sa ta ƙara matsawa gaba domin ya toshe mata hanya ba ta gani. Shi kuwa bai motsa ba har sai da mai keken ya nema mata wani adaidaita sahun sannan ta hau. Yana fara tafiya baƙar motar nan ta fara bin sa. Can dai mai keken ya lura ya ce, "Hajiya, wannan mai motar fa mu yake bi fa." "Kar ka damu, mu je kawai." Rashin nuna damuwarta ya sa shi ma ya ja keken nasa suka ci gaba da tafiya suka wuce. Suna isa ƙofar gida ta cire kuɗinsa ta ba sa sannan ta shiga. Mai motan kuwa ganin gidan ya yi sannan ya ja motarsa ya wuce. Bayan sati 2 abbanta ya kira ta sannan ya ce, "An zo neman aurenki a gona. Na kuma ce masa na amince, don haka zai zo ku sasanta, in ya yi sai ki sanar da ni." Kanta a ƙasa, "Abba, idan ya maka to ni ma ya mun. Ubangiji Allah ya ƙara tsawon kwana." Ya yi shiru sannan ya ce, "Amin." Ya ce, "Amin amin 'yar baba, na gode saboda ɗan abokina ne kuma yana da hankali, na yarda da tarbiyyarsa." Da haka ta tashi ta fice don ta yarda da hukuncin mahaifin nata da ya yi mata. Dama ita a rayuwarta ba ta taɓa soyayya da kowa ba.
A cikin wata ɗaya aka saka bikin nata da ita da angon nata. Angon nata bai taɓa ganinta ba, sai da aka fara shirye-shiryen biki ya kira ta a waya ta ɗauka. Suka yi sallama sannan ya ce, Sunana Imran, mijinki insha Allahu. Ta yi shiru sannan ta ce, "Ina kwana, ya gida? Lafiya ƙalau, ya kike?" Bata ba shi amsa ba, hakan ya sa shi cewa, "Dama na kira ne na tambaye ki ko akwai wani abu da ake buƙata sai ki faɗa min." Ta yi shiru sannan ta ce, "To za a duba a gani." Nan ya yi shiru shi ma sannan ya ce, "Bari in bar ki sai kuma anjima." Ta ce to, sannan ta kashe wayar nata. Ba ta iya tura mishi komai ba, hakan ya sa ya tattaro ya zo shi da kanshi. Tana zaune sanye da rigar bacci domin tashinta kenan a bacci. Maminta ta shigo sannan ta ce mata ta fita, Imran na jiranta. Ta amsa sannan ta hau sama don yin wanka. Sai da ta yi wanka ta fito ta shafa mai, ta fitar da doguwar rigarta tana shirin sawa. Mami ce ta ƙara buɗe ƙofar. "Me yasa Adda ke duk abin da aka ce za a yi za a haɗa da ke sai ran mutum ya ɓaci? Awa nawa kin bar bawan Allah nan yana jiran ki?" Da sauri take sanya kayan sannan ta ce wa Mami, "Yanzu zan fito." Mami ta ce ba inda za ta je a daidai nan sai da ta jira ta ta saka kayan sannan ta yafa gyalenta sannan ta fito, sai ƙamshin turaren Silsile take yi. Ta nufi ƙasa ta tsaya a gaban console ɗin ƙaramin falon sannan ta fito yana babban falon abban nasu. Don haka ta buɗe ƙofar a hankali ta yi sallama cikin sanyayyen muryar tata kama tana jiran a yi mata magana. Ta koma kamar tana jiran a yi mata magana ta koma da gudu. Yana zaune sanye cikin wata bugaggiyar gizna tashi. Ya sha hularsa zanna bukar. Kansa a sunkuye, tuni ƙamshin turaren ya haɗu da Tom Ford ɗin shi na jikin shi. Nan ɗakin ya gauraye da ƙamshi na turare gaba ɗaya. Zama ta yi na dirshan a gefe sannan ta gaishe shi. A lokacin ya amsa mata har da sallamar da ta yi masa. Ba ta ce komai ba, shi ma bai ce komai ba. Kunya take ji kamar ta nutse ƙasa. Sun fi minti 20 a haka tana ta murza agogon hannunta. Shi kuwa sai ƙare mata kallo yake, tabbas ya samu mata. Burinsa a duniya ya samu mace mai kunya, kuma Allah ya ba shi, ga kunya ga addini ga nutsuwa ga ilimi ga kyau kuma masha Allah. Ganin kamar shirun ya yi yawa ne ya ce, "Ke ba kya magana ne?" Shiru shiru ba ta amsa masa ba sai murmushin da take yi. Hakan ya sa shi ma ya yi shiru don kuwa tun ba yau ba ya lura mace ce miskila. Halinsu ya zo ɗaya. Bai son magana, ita ma kuma haka ba ta son ta yi magana. Da alamu kenan za su yi zaman kurame a cikin gidan. Da haka ya miƙe tare da cewa, "Zan tafi." Ta miƙe ta rako shi har ƙofar gida inda ya shiga motarsa sannan ta ce, "Sai an jima." Da haka suka rabu. Ta dawo gida da sauri, sama ta hau ta ɗane kan gado. Wani daɗi ta ji har a ranta, ta kuma rasa mai ya sa ta samu nutsuwa a tattare da shi. Ko Mami da ta zo ta ga yadda take abu cikin nutsuwa da farin ciki ya sa ta yarda da cewa tabbas ta amince da zaɓin iyayen nata. Ran Laraba aka kai kayan aurenta inda ta samu kaya alhamdulillahi. Kaya akwatuna guda 12. Kaya ta samu akwatuna guda 12.
Ta yi sa'ar surukanta domin kuwa suna ƙaunarta. Ranar Asabar aka ɗaura auren Imran Galadima da Fatima Usman. An yi dinner ne na a zo a gani, inda a ranar ta tabbatar da halittar da za ta aura. A ranar ta kalle shi, dogo ne, ya fi ta tsayi a duk tsayin da take da shi, sannan yana da saje da ya zubo masa a gefen kyakkyawar fuskar tashi. Ga shi da kyakkyawan gashi na kansa na irin na Fulani. Bai da haske sosai, sai dai fatarsa za ta tabbatar maka da irin yanayin hutun da yake ciki. Har aka gama dinner sannan aka koma da ita washegari aka yi buɗan kai. Suka yi hawa sannan aka kai ta ɗakin nata. An bar ta ita kaɗai domin ƙawayen ma duka sun samu sun tafi cikin gida. Kowa ya bar ta ita kaɗai. Su uku ne kawai kuma har sun watse. Bai samu shigowa ba sai ƙarfe 9 na dare. Ya umarce ta da ta tashi ta yi alwala su yi sallah. Ta yi alwala sannan suka yi sallah raka'a biyu, dama ta riga ta yi isharta. Ya riƙe kanta ya tofa mata addu'o'i, ya daɗe yana yi kafin ya ɗaga a lokacin jikinta ya yi sanyi jin hannunsa a kanta. A nan ya fara tambayar ta game da addininta. Ta ba shi amsa, a nan ya ƙara yarda da addinin nata ya kuma miƙe ya ɗauko naman kazar da ya shigo da shi da kuma madara ya ajiye. Kanta na cikin lafaya haka ya tursasa ta ta ci ta sha sannan ya tattare ya fita. A haka ya je ya sako rigar bacci ya nufo ɗaki sannan ya rufo ɗakin. Dama duk 'ya mace tana shiga gidan mijinta ne da abubuwa guda uku: kunya, haƙuri da kuma soyayya. Dukkan abubuwan nan yakan tafi ya bar abu guda ɗaya, wato haƙuri. To a zaman Adda a gidan Imran daren farko, ya kawar da kunyarsa da take ji, sannan ya ƙara mata daraja a idonta. Ita ma ta samu matsayi a zuciyarsa ne na cewa ya tsince ta a matsayin cikakkiyar mace. Suna mutunta juna. Sai a lokacin ta gane tsantsar son da yake yi mata. Idan ya fita ofis yakan kira ta sau biyar kafin ya dawo ya yi break. Gida yake dawowa ya ci abinci sannan ya koma. Adda na da tsafta da tattali duk da cewa ita kaɗai ta tashi gun iyayenta. Ya fahimci sun ba ta tarbiyya. Shi ma Imran yana tsaye a kan gidan nasa sosai domin yana ba wa gidan nasa kulawa sosai. Duk wani haƙƙinta yana saukewa. Tabbas ta yi sa'ar miji. Ishara ga matan da suke buɗe jikinsu suke ɓata rayuwarsu duk don wai neman miji. Ita kam ta yi sa'a ta ga amfanin kama kanta da take yi tun asali a gida, domin ga shi har gida Allah ya kawo mata miji, kuma miji na gari ba wai miji na banza ba. Rayuwar Adda a cikin gidan mijinta na yi mata daɗi. Suna son junansu iya soyayya, tana kuma masa biyayya. Ta gama bautar ƙasarta, ya buƙaci ta fara aiki a nan ta ce masa tana son ta zama cikakkiyar full housewife. Don haka ya bar ta Don ita ma ta samu ladan yin aurenta. Har a haka har ta kai shekara kusan 2 babu haihuwa babu hanyarsa. Ita kanta ta fara damuwa. Duk ƙoƙarinta na ganin dannewa na rashin haihuwa, amma kuma sai da ya bayyana. Ga shi Allah ya mata jarabawar son yara. Haka zalika Imran, duk ƙoƙarinsa na ɓoye mata, amma har sai da abin ya fara bayyana. Danginsa ma tun suna ɓoyewa abu ya fara bayyana. Ta je asibiti an ce lafiya ƙalau take, an duba shi, shi ma an ce lafiya ƙalau yake. To wannan matsalar kenan daga ina take? Isarta gida ta ajiye motarta sannan ta shige ciki. Ta ajiye hijabin nata ta yi, sannan dama ba ta yin sallah, don haka ta wuce ta nufi kicin. Jalof ɗin shinkafa ta yi na manja. Ta sha busasshen kifi, ta haɗa lemo sannan ta je ta jera su a kan dining ta nufi toilet. Wanka ta yi ta canja kaya, ta sha kyau sosai. Ta sha kyau sosai, sai ƙamshin turare kawai take yi. Ta zauna a falo tana jiran mai gidan nata. Ƙarfe 4 da 'yan mintuna ya shigo gidan. Jin hon ɗinsa ne ya sa ta miƙe da sauri ta nufi ƙofa don buɗe masa ƙofa. Ta rusuna ta karɓi briefcase ɗin hannunsa da murmushi. "Sannu da dawowa, Icebox." Ya yi murmushi kamar gonar auduga sannan ya ce, "Babe, kin yi kyau fa. Always, always killing me with this outfit." Ɗagowa ta yi tana kanne ido sannan ta ce, "After all, ka san zaɓinka ne, kai ne kake siyo min kayan, don haka Ubangiji Allah ya ƙara buɗi." "Amin," ya ce mata. Ɗaki ta nufa da shi ta taya shi cire kayan da ke jikinsa. Ta raka shi har bakin banɗaki sannan ta dawo ta shirya masa ƙananun kayan da zai saka sannan ta koma ta zauna. Yana fitowa ta ɗauko masa man shafawa tana shafa mishi, idon shi yana kanta. Sai ta tambaye shi, "Ni kam Icebox, me yasa, me yake faruwa ne? Har yanzu baka gaya min dalilin da yasa idan ina shafa maka mai kake tsayawa kake kallo na ba?" "Kyanki nake kalla. Ina kuma gode wa Allah a zuciya da ya bani irin wannan kyakkyawar halitta ta mace mai mutunci, kamala da kuma kula da ni. You have no idea how you mean to me." Murmushi ta yi sai kuma ga hawaye a idonta sun fara zubowa nan da nan. Hankalinsa ya tashi. Riƙo ta ya yi ta zauna samansa ya ce, "Me ya faru?" Yana share hawayen da ke zubowa yana rarrashinta. Ta ƙi daina kukan, tuni ya gano dalilinta. Sai ya ce mata, "Me yasa kike haka ne, Icebox? Ashe kenan ba za ki gode wa Allah akan abin da ya baki ba? Kika san me ya tanadar miki? Me yasa kike haka ne? Kullum sai kin yi kuka rashin haihuwan nan. Na ce ni ma kaina na haƙura. Yanzu mu je mu sami ko da maminki ne ta sama miki yarinya ƙarama sai ki riƙe ta. Za ta rinƙa ɗebe miki kewa ko?" Kanta a ƙasa tana wasa da yatsunta ta ce, "Ni akwai wace yarinya wacce na gani yau a gidan marayu. Ita nake so mu je mu ɗauko." "What?" Ya ce, "No, haba, haba Icebox. Wallahi yarinyar ta shiga raina ne. Tana da kyau yarinyar sosai," ta faɗa tana mai kashe masa idanuwa take yi. Shi kuma ya gagara fahimtar yanayin da yake ciki, nan da nan ya ce, "Ya yi, but amma da sharaɗi guda ɗaya. Zan je na ganta tukunna." Ta ce, "Ai na yarda, na yarda da kai." Ta ce, "To shi kenan." To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.